Nabila, ni ma ba a san raina zan tafi in barki ba. Amma ina so ki sani cewa inda zan tafi ba yawo zan tafi ba, karatu zan tafi. Shi kuma neman ilimi ya kamata ka bi duk inda yake domin ka same shi.
Abubakar Sadiq, zan iya jure komai a rayuwata, amma ba zan iya jure rashin ganin ka ba. Zan iya jure duk wata tsanani a rayuwa, amma ba zan iya jurewa ba idan har na waye gari na rasa ka a kusa da ni. Dan Allah, ka yi haƙuri ka yi karatun ka nan, kada ka yi min nisa.
Ba zan taɓa yi miki nisa ba. Kuma ina so daga yanzu ki daina tsoron nisa ko tazarar da za ta gindayawa tsakanina da ke. Ina so ki sani cewa tafiya ba mutuwa ba ce. Sannan duk inda zan je a faɗin duniyar nan, ina so ki sani cewa kina cikin zuciyata. Kuma ki riƙa kallon yadda na ɗauke ki a rayuwata. Don haka wannan kukan da kike ba santa nake ba, don Allah ki daina.
Yanzu idan ka tafi yaushe za ka dawo?
Insha Allah duk sanda muka samu hutu zan dawo in yi hutu a gida.
Shikenan.
To ai baki daina kukan ba.
Na daina.
Ubangiji Allah ya baka sa'a. Kuma Allah ya ba da abin da ka zo nema.
To amin umma. Insha Allah zan dage kuma ba zan ba ku kunya ba.
Alhamdulillah, Allah ya albarka.
Amin.
Yawwa, ai sai mu harama.
To
Dauki hanya ko? To za mu tafi.
Allah ya
Satin nake son tafi weekend, kuma wallahi ba zan dawo sai next week. Kawai shiru nan.
Kai kenan da garin ku babu nisa. Mu ko ka kashe mu karatun nan zai ai dole sai dai an yi hutu za mu tafi. Ko? Na namu garin na da nisa.
A'a to ai ƙarshen ta dan yayi missing lecture zuwa zai yana dalla ina.
Sadiq. Sadiq. Ba ka gane ni ba ne? La ilaha illallah. Gaskiya ne ko abin da idanun suke nuna min kai ne? Sadiq, ni ne mahaifinka.
A'a kaga malam, ni ban san ka ba. Ban taba ganin ka ba. Kai ma baka san ni ba. Dan Allah dan Annabi ba na san irin wannan abu.
Kana nufin ka ce baka gane ni ba? Ashe da Sadiq baka mutu ba?
Me?
To yanzu me kake yi a nan kenan?
Kaga malam, dan girman Allah ka rabu da ni. Ni ban taba ganin ka ba. Baka taba gani na za ka yi ta maganin wani na mutu na mutu ma, dan Allah ka rabu da ni.
Sadiq, yaya zaka ce haka? Kai ne ɗana Abubakar Sadiq wanda shekara 2 kenan da suka wuce da mutuwarsa.
Abubakar Sadiq. Wannan gaskiya ba shi da hankali kawai.
Da alama.
Jimana, jimana. Ba inda zaka je wallahi. Wallahi ba inda zaka je. Ba wanda zai raba ni da kai. Kafa ta kafarka.
Me haka ne?
Me haka da bashi mana. Amma malam.
Wai me haka dan Allah ka sake
Ba inda zaka. Wannan ɗana ne. Ɗana ne.
Wallahi Allah ne ban san shi ba.
Allah ka Allah Alhaji, haba Alhaji, haba Alhaji, da girman ka tsaya kana rigima da yaro. Idan wani abu ne ya haɗa ka da shi sai ku koma gefe.
Kaga.
Ku sasanta cikin lalama.
Ɗana ne. Wallahi ni na haife shi. Yau shekara 2 kenan da mutuwarsa. Na zo wucewa kawai sai na kai shi suna tafiya tare da wani abokan nasa.
To haka ne, idan kuna so a tabbatar da haka bari a tambayi yaron a ji daga bakinsa me ya haɗa ku. Ko kuwa?
Malam, wallahi wallahi tallahi ban san shi ba. Taba ganin shi ba. Yaya ina da iyaye na suna gida suna can suna jira na taho karatu na mutum kawai gani kawai ce wai ɗansa ne ni.
Na sa abin da ke damun ka Sadiq. Ba zan ga laifinka ba. Da abin da ka faɗa baka da laifi domin ba cikin hayyacinka kake ba. Ni ne uban da ya haife ka.
Dan Allah ni ka sake da Allah.
A'a, to dakata, dakata Alhaji, abin da ya kamata yanzu ku sasanta junan ku tafi gida ku zauna a cikin lumana, sai ku warware wannan matsalar take tare da ku.
Yaya mutum kawai da gani na kawai na bar iyayena a gida nan na taho karatu kawai ya gane ce ɗansa ne kuma ka ce in bi shi gida, wallahi ba za ni ba.
To a'a, abokan naka su raka ku tafi tare, ai zai fi sauƙi ina ga ko?
Sadiq, wato na ai duk abunsa ba zai cinye mu uku ba ko? Ba kuma zai abin da Allah bai ba.
Shikenan mu je.
Mu je.
To sake kuma na ki sake ka.
Shigo Sadiq, nan ne gida. Shigo. Zo mu je, zo mu je.
Wallahi mama. Ta je kasuwa jiya.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sadiq, shigo mana.
Sadiq. Kai ne? Kai ne Sadiq? Mama?
Abubakar Sadiku na shige wani yanayi.
A halin yanzu, jina nake kamar bacci nake. Domin na san babu yadda za a yi Abubakar Sadiq ya mutu tsawon shekara 2 da suka wuce, sannan kuma ya dawo duniya.
Abubakar Sadiq, ashe daman kana raye, ashe daman baka mutu ba. Na gode wa Allah da ya dawo min da kai. Bayan na cire rai da ganinka, kai kaɗai nake da shi a duniya. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Sadiq, ba abin da muke so mu ji daga bakinka a yanzu, illa ka gaya mana yadda aka yi ka rasu bayan shekaru 2 masu wucewa, sannan kuma ka dawo. Sadiq, ka gaya mana yadda aka yi bayan ka mutu, sannan kuma ka dawo duniya.
Magana ta gaskiya ni ban mutu ba. Amma dai abin da na sani shine kun haifi ɗa wanda yake da kamanni da ni, kuma kun yi rayuwa da shi mai tsawo, daga baya kuma ya mutu. Amma ni dai ban mutu ba. Kawai dai abin da na sani ina kamanni da ɗanku, amma ba ni ba ne.
Kai ne ɗanmu. Da ba din kai ne ɗanmu ba yaya sunan ku zai zo ɗaya Abubakar Sadiq, gashi kuma kaman ku ɗaya, ga irin sa kayan da a ina kai ne ɗanmu. Kai ne ɗanmu.
Hajiya.
Na'am.
Idan har shi ne ɗanku, to za a ce ya mutu ya dawo? Ku kanku fa kun sani cewa duk mutumin da ya mutu, to fa ba zai sake dawowa duniya ba. Domin labarin wannan mutumin ya ƙare, an rufe babinsa.
Shi ne zai amsa mana wannan tambayar.
Ina so zan yi magana da abokai. Wannan tambayar da suka yi mana ba ita ya kamata mu nemo amsar ta ba yanzu. Tambayar da ta fi muhimmanci mu nemo amsar ta ita ce: yaya aka yi na zama ɗansu da ya rasu? Yaya aka yi sunana da kamannina ya zo iri ɗaya da na ɗansu?
Dukkan wannan abin zai iya zama a kasi. Kamanni da suna za su iya zama iri. Amma abin da ya kamata, shin suna da wasu hujjojin da za su iya ba mu waɗanda za su gamsar da mu?
Gaskiya ne, na yadda da haka. Ya kamata mu je mu je in suna da wasu sauran hujjoji su gabatar mana da su.
Mu koma.
Yannan kadda yaron nan a ce ya gudu ba. Ya shiru.
Ni ma abin da nake ta tunani kenan.
Ya ga an gane shi ba.
Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mahaifiyata ce ta jini, Hajiya Kulu, da ni da ita muka haifi Abubakar Sadiq. Ya taso a wannan gidan tun yana ƙarami har ya girma a ƙarƙashin kulawarmu. Sannan kuma muna da tarin hujjoji da shaidu a ko'ina. Idan kuna buƙatar gani, za mu kawo muku shaidunmu da hujjojinmu yanzu a nan waje.
Alhaji, za mu so ku gabatar mana da sauran hujjojin da kuke da shi. Domin kuwa ɗan wannan abin da kuka dogara da shi, ya yi kaɗan mu gaskata wannan babban al'amari da kuka bijiro da shi.
Domin Abubakar Sadiq tun lokacin da ya rasu ba mu taɓa komai ba a cikin kayayyakin da suke cikin ɗakinsa. Saboda haka yana a ganin ɗakin shi ne ɗakinka kafin ka rasu, kuma komai yana nan kamar yadda ka bar shi. Ka shiga ka duba ka bincika duk abin da ka san naka ne.
Wataƙila ka iya tunano abin da ka manta da shi. Ka ji, Sadiq?
Abubakar Sadiq kenan. Kai dai ban san abin da ya haɗa ka da baƙaƙen kaya ba. Sai ka ce ɗan sanda. Wannan kuma yaushe ka je ka kwaso ta?
Kuma jiya ne da na je kasuwa na ga rigar, wallahi ta burge ni, shine na saya.
Ikon Allah. Kowa yana kwalliya ya sa abu a yaba, a yi sha'awa a ce ya yi kwalliya mai kyau, amma kai ban da kai.
Kuma best color ne, kin san kowa da irin.
Ai dai
To shikenan, kin da dai baki so. Zan daina sa baƙaƙen kaya. Shikenan.
Shi kenan. A da lafiya.
Wa alaiki salam.
Ga hotona da kake ta ƙorafin na hana ka. Yau dai gashi Allah ya bani iko. Na cika alƙawarin da na ɗauka, duba ka gani na kyau.
Ko kefa Nabila. Amma ce ina matsayin masoyinki, bani da hotonki ko guda ɗaya da zan kafe a ɗaki daga kallon ki.
To ba gashi na yanzu na baka, ba shi kenan ba ko?
Gaskiya hoton yayi kyau. A wani studio aka rangada miki wannan hoton haka?
Ina ruwanka da studiyon da na je na ɗauka? Kai dai ba hoto kake so ba, kuma gashi na baka. Ka cika tambayar kwakwaf.
Ke kuma ba kya so ki amsa tambayar kwakwaf.
Gaskiya ka.
Yayi kyau gaskiya.
Abubakar Sadiku na shige wani yanayi. Ya rabu ta'ala ka sanar da ni.
Wannan alamun naka suna nuna cewa ka fara ganin wasu hujjoji da za ka yarda cewa mu iyayenka ne. Abubakar Sadiq, kai ɗan asalin nan gidan ne. Tare da mu ka taso, tare da mu ka rayu. Abin da nake so da kai, ka fitar da duk wata shakka da take cikin zuciyarka. Ka yi watsi da duk wani zarge-zarge da zuciyarka take saka maka. Ka yi amfani da abin da idanunka ya gane maka a yanzu.
Abubuwan da idanuna suka gani ba su da bambanci da waɗanda na baro a cikin gidanmu. Abin da yake bani mamaki shine, ya za in ga hoton Nabila wacce take a matsayin masoyiyata kuma wadda zan aura? Ya za in shiga in ga suturata da dukkanin abubuwana da suke wancan gidan da na baro?
Saura tambaya ƙwaya ɗaya da i cancanci da ka amsa mu. Sadiq, yasa da ka tashi zuwa ka shigo cikin gidan nan, ka shigo ka tarar da mahaifanka na gaskiya, bayan kuma shekaru da dama ka rasu?
Waɗannan tambayar ba su da wani amfani a wurina, saboda ni na tabbatar da cewa ba ni ba ne Abubakar Sadiq da kuke magana. Ba zan taɓa manta da fuskan iyayena ba. Ba na manta tun lokacin da nake ƙarami yadda mahaifiyata take riƙe hannuna duk inda za ta tafi. Ba na manta fuskan mahaifina. Ku yarda da ni, ba ni ba ne Abubakar Sadiq.
Alhamdulillah, na ji daɗi tunda har za ka iya tuna wani abu da kai a lokacin yarantarka. Ba na rabuwa da shi. Waye wannan?
Ƙwarai kuwa, wannan hotona ne lokacin ina yaro. Amma abin da yake bani mamaki shine, ban san yadda aka yi kuka mallaki irin waɗannan abubuwan waɗanda suka shafi rayuwata ta baya ba. Gaskiya ina so in san ya aka yi kuka sami irin waɗannan abubuwan da suka shafi rayuwata.
Idan kana tamanin wani mutum da ya ɗauko wannan hoton ya kawo mana, to ya za ka ce in muka kawo maka hoton da muka ɗauka mu da kai a zamanin ka na ƙarami?
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa a ce za ku samu wani hotona na rayuwata ta baya wanda a ce ni ban san da shi ba. Hakan ba zai taɓa kasancewa ba.
Ni ne lokacin ina ƙarami.
Haka nan rayuwarka ta ci gaba da kasancewa. Haka kammala karatunka na sakandare. Na kai ka birnin London ka haɗo digirin ka ci.
London? To ai ni ko Abuja ban taɓa zuwa ba.
Kudu. Nuna masa certificate ɗin.
Shine na je na ciro na laminating ɗin shi.
To,
Kuma kin san wani abu?
sai ka faɗa min.
Na fito da first class.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah na gode maka. Na gode wa Allah da inuna min wannan rana da na ga takardar kammala shaidar karatunka na digiri. Allah iya albarka.
Kin ga kenan daɗi bai yi asaran kuɗi ba.
Wallahi bai yi ba.
Don haka zan shirya casu da ni da abokanai na staya na farin cikin samun jarabawa mai kyau.
Ba matsala, ya kayan kaɗan. Na yi taimako, ba wani abu. Allah mun gode maka.
Wannan ba certificate ɗina ba ne. Dan ni ban taɓa yin karatu a wani wuri ba. Wannan shine karo na farko da na zo garin nan domin yin karatu a NDA.
To, ai ko hoton da yake jikin wannan certificate ɗin hoton ka ne, ko za ka karyata haka Abubakar Sadiq? Lokacin da ka kammala digirin ka ka dawo gida, sai na ɗora ka akan muhimman harkokin kasuwanci. Ka ci gaba da kula da hada-hadar canji a babban ofishi da ke wannan garin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wata safiyar Juma'a ne wacce ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Sai ka ɗau mota da niyyar za ka je wani waje wanda baka shaida mana inda za ka je ba.
Abubakar Sadiku na shige wani yanayi.
Da awa ɗaya ana kai ka asibiti, sai Allah ya maka cikawa. Nan aka ɗauko gawarka aka ajiye mana a wannan falon.
Abubakar Sadiku na shige wani yanayi.
Gaskiya ko a hikaya ban taɓa ganin inda irin waɗannan abubuwan suka faru ba. Yaushe waɗannan abubuwan suka faru da ni? Yaushe na mutu? Kai, gaskiya ba ni ba ne.
Kai ne. Kai ne Abubakar Sadiq. Amma in kai shakka, yanzu yanzu sai in kai ka asibitin da aka kai ka. Likitan da ya karɓe ka ina nan. Bana ko tantama zai maka gamsasshen bayanin da za ka gane abin da nake.
Abubakar Sadiku na shige wani yanayi.
Babu shakka kai ne. Tun kafin rasuwarka na san ka da daɗewa a matsayin ɗan Alhaji Sunusi. Ko da kai haɗarin mota ma wannan asibitin aka kawo ka, kuma ni na karɓe ka. A gabana ka rasu sakamakon raunukan da ka samu a cikin jikinka. Kafin ka rasu ka yi maganganu da dama waɗanda ni ba zan iya mantawa da su ba.
Likita, ku daina wahal da kanku. Wannan ciwon nawa ina ji a jikina. Ba na tashi ba ne, mutuwa zan yi. Don haka ina roƙonka da idan iyayena suka zo, ka ce ina roƙonsu da su yafe min dukkan abin da na yi musu. Wannan masoyiyata ne, sunanta Nabila. Ka sanar da ita cewa ita ma ta yafe ni. Kuma ina yi mata fata na gari, Allah ya bata miji na gari wanda ya
To, ina hoton yake?
To, Ali, ka gaida gida zan ce Allah ya kiyaye hanya. Amma idan ka je, dan Allah ka ce da mama Azumi. Ka ce dan Allah dan Annabi ta yi haƙuri. Wallahi ban san ta haihu ba sai yanzu da ka zo. Amma gobe in Allah ya daga ni nan zuwa. Eh, insha Allah. Amin alaikum assalam.
Ali manyan gari. Ashe kana nan dai.
Alamu da gida.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
To sannu. Yawwa, ai ko na ji daɗin zuwanka. Akwai wani hoto na dan Allah da nake so zaka maida min shi wallet size. So zaka yi taking din shi. Zai yi ko?
Ai zai. Ina kusa ne?
Kana haƙuri da yayyan nan naka. Amma dai in ce suna biyan ka ne ko?
Yawwa. Alhamdulillah, kaga na samu wanda zan sa cikin wallet ɗina. Budurwa ta ce wadda nake so na aura. Sunanta Nabila.
Ai na ta gaya mu ka ƙwalla fara a kanta.
Kai dai Ali kawai ba a cewa komai, gaskiya ina matuƙar santa.
Allah ya tabbatar mana da.
Tabbas wannan ita ce Nabila ta. Kuma wannan hoton ni na saka ɗan Ali ya wanke min. Daga baya na neme shi na rasa.
Abubakar Sadiq, kai ka bani wannan hoton da hannunka.
Babu shakka in har ka tabbatar wannan hoton mallakinka ne, kuma wacce take jiki masoyiyarka ce, to tabbas ba makawa kai ne Abubakar Sadiq ɗin da ya mutu a wannan asibiti.
Ba ni ba ne Abubakar Sadiq ɗin da ya mutu. Ni gani da raina. Amma tabbas wannan masoyiyata ce, kuma hoton nan ni na saka aka wanke da kaina.
To yin haka ne ma. Su wane ne suka rufe shi kuma ina aka binne shi? Shin wanda suka binne shi sun tabbatar shi ne Abubakar Sadiq ɗin da aka sa a cikin kabarin?
Ni ma shaida ne. Ni da kaina ni ne wa Abubakar Sadiq wanka. Da ni aka kama shi da hannun nawa aka saka shi a makwancin. Zan kasa gane Abubakar Sadiq.
Za a iya kai da kabarin?
Me zai hana tun ka buƙata? Yanzu ma in ka shirya zo mu ci.
Je.
Ga kabarin nan. Wannan shine kabarinka. Ga ranar da abin ya faru nan. Ga ranar da ka mutu nan.
Ba ni ba ne, ƙarya ne. Bayan dukkanin abubuwan da suka faru tsakanina da ku a cikin mafarki da wahalhalun da kuka bani, yanzu ma kun ƙara biyan ne domin ku saka ni a cikin wani sabon tashin hankalin?
Ba mafarki kake ba Abubakar Sadiq. Duk abin da kake zaton ya faru gaskiya ne ya faru, kuma komai bai canja ba. Kai muke jira ka gaya mana abin da ka tuno wanda mu ba mu tuna shi ba. Kai muke jira ka gaya mana yadda aka ka zama Abubakar Sadiq ta ɓangare guda biyu. Idan bil'adama yana iya zama mutum biyu ta ɓangare biyu, to mu akan ka muka fara gani. Ni dai na san kai ne Abubakar Sadiq ɗin da ka taso tare da ni har sai mutuwa ce ta rabu. Sannan kai kuma ka zo mana da yaƙinin cewa ka taso a Kaduna a gaban wasu iyayen kuma daban ba mu. Shin wannan sarƙaƙiya ya za a yi a warware ta ne?
Ina ganin abin da za a yi yanzu shine a je Kaduna a taho da iyayensa da suke can. Wala Allah akwai wani ɓoyayyen al'amari da duk ba mu san da shi ba. Yanzu Ubangiji yake so ya bayyana shi.
Ni ma ina ganin lalle ne a je a Kaduna a taho da iyayensa na can. Wala Allah idan mun zo mun haɗu da mu da su a iya gano yadda aka iyaye biyu suka yi ɗaya.
Haƙuri za a yi baba. Shi yasa na zo na same ku. Idan aka je aka zauna, kowa ya faɗi abin da ya sani, insha Allahu za a warware wannan matsala, za a san kuma ina aka dosa.
Wannan zancen banza ne, zancen wofi. Abubakar Sadiq ɗana ne, ni na haife shi. Ina da cikakkun hujjoji 100%. Daga nan duk inda za a je sai dai a je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina son san ko kai wane ne.
Sunana Jafar, kuma ina ɗaya daga cikin abokan Abubakar Sadiq da muke karatu tare da shi. Kuma duk wannan abin da ya faru a kan idona ya faru, ba wai labari aka bani ba. Shi yasa na taso domin in yi iyayensa da ke jagora zuwa garin Jos, domin a je a warware wannan rikitaccen al'amarin.
Shikenan. Zan nemi izini a gida. Na amince zan bi ka, mu tafi Jos ɗin tare.
Alhamdulillah.
Shi dama Abubakar Sadiq ba ɓata yi ba. Sace shi kai masa siddabaru. Ya manta da ni ina matsayin mahaifinsa.
Alhaji, dan Allah ku yi haƙuri. A yi abin nan a nutse a warware wannan matsalolin.
Ta ya za a yi haƙuri bayan ga Abubakar Sadiq? Wane ne mahaifinka Abubakar?
Kai ne mahaifina.
Abubakar Sadiq, waye mahaifinka?
Kai ne mahaifina.
Alhaji, ina ganin abin da za a yi, zama ya kamata ku yi a maganan nan cikin nutsuwa. Amma maganan nan a tsaitsaye ba za a sa fahimci juna ba fa. Ya kamata a zauna domin a samu a warware bakin zaren nan. Wannan sato kasa katsan da ake ba shi zai kawo mana warakar wannan matsala da ake ciki.
Gaskiya ne malam, ka yi haƙuri ka zauna.
Ya haƙuri ka zauna Alhaji.
Alhaji ka zauna kai ma da Allah.
Ya haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, mu abin da muke so a yi yanzu shine kowanne daga cikinku ya mana bayani akan alaƙarsa da Abubakar Sadiq. Don ta haka ne za mu gane su waye haƙiƙanin iyayensa na ainihi.
Mun yi matuƙar mamaki da jin wannan batu mai cike da abin al'ajabi. Babu shakka mun fusata kuma mun hassala da jin faruwar wannan al'amari. To mun zo wannan waje a sasanta. In har bai yi an sasanta ba, haƙiƙa za mu je kotu. Domin babu renin hankali wanda ya wuce ka haifi ɗa a cikinka, wani ya ƙwace shi ya ce ɗansa ne. To, da farko dai, mu ba mahaukata ba ne. Mun san cewar idan an mutu ba a dawo. To, amma muna da ƙwararan dalilai waɗanda suka sa muka riƙe Abubakar Sadiq a matsayin ɗanmu da ya mutu. Hajiya Kulu ita ce ta haife shi, ta ɗauki ɗaurin ɗawainiyarsa a cikin cikinta wata ɗai-ɗai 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 har guda 9.
Amma alaikum assalam.
Kula ke dai kina son nan in dinga yin magana. In ce ki daina tarkar aikin da zai saki wahala. In ban da abinki ke da cikin ki tsufa haka, ki riƙa tarka aiki irin wa'annan.
Haba Alhaji, idan na zauna ne haka sai in ji wallahi ba na jin daɗin zama, gajiya nake yi. Shi yasa ka ga ina ɗan wannan aikace aikace. Kuma nan na ga bedroom ɗinka ne. Ya zan yi in saka mai aiki ta gyara maka cikin bedroom ɗinka? Ai ba zai yiwu ba. Shi yasa ka ga na fito.
In dai magana bedroom ɗina ne, na ce ki dinga ƙyale ni da kaina na gyara. Ba abin da nake so da ke, illa ki samu waje ki huta. Musamman ma yanzu da haihuwar ki ta matso kusa.
Kai dai ka taya ni da addu'a. Allah ya raba mu lafiya.
To, yadda za a yi, duk sanda kika ji wani yanayi a jikinki, to ki gaggawa sanar da ni don mu je asibiti, don a gane ko me yake akwai.
Haba Alhaji. Duk fa zumuɗin da kake, na kaga ɗan nan ba kamar ni ba. Kar ka manta, shekara ta ɗai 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 15. Ban samu rabo ba. Wannan ciki shine na farko a cikin jikina. Ni kaina yanzu addu'a nake. Kuma mai ƙauna na ita yana da addu'a. Allah ka raba mu lafiya da shi. Ni dai in duba in ga ɗana a duniya.
Kinga, ni ba musu da so yi ba. Aikin wahala ne dai ba na so ki da kai. Gafara ki gani kauce. A haka har lokacin haihuwarta ya zo, muka je asibiti, Allah ya sauke ta lafiya, ta haifi Sadiq.
Ni ma zan iya zama shaidar cikin matata, domin tun daga watan farko har zuwa watan haihuwarta ina tare da ita, ban je ko ina ba. Don haka na tabbata ba sato shi ta yi ba, Abubakar Sadiq shi ne ɗanta da ta haifa.
Malam kenan.
Na so in yi tafiya a satin nan, sai dai ba na san in tafi ko ina haihuwar nan ta zo bana a gidan nan.
Gaskiya ne malam, gara ka tsaya. Dan ni kaina na fara jin alamu alamu. Dan na san da wahala in wuce kwana 3 ban sauka ba.
To, Allah ya kawo ta lafiya. In har aka sauka lafiya, ai mun yi barka.
Gaskiya ne.
To, ya batu maganin da na amsa miki, kina sha dai ko?
Ina sha. Ai maganin yadda ka san ruwa haka yake. Dan yanzu ma na gama ɗaɗɗaka shi kafin ka fito.
Masha Allah. Dama na san aiki ba kya gudun magani.
To, mun gamsu da abubuwan da kuka faɗa. Amma ku in haka ne, ya kamata kowane ɓangare daga cikinku ya yi mana bayanin asibitin da ya je a lokacin da aka tashi haifar Abubakar Sadiq. Wannan hanyar kaɗai za mu iya bi mu tantance a ina aka samu wannan akasin.
Ai ni a Kaduna na haihu, a Jama'a Kilina. Kuma har yanzu asibitin nan yana nan yana aiki. Kuma na tabbatar ko yanzu aka je asibitin nan zan samu kyakkyawar shaida ta haihuwar ɗana Sadiq da na yi.
Jama'a Clinic.
Ni ma a wannan rana aka kai ni wannan asibitin. Kuma a ranar na haifi Abubakar Sadiq ɗana.
Idan har a asibiti ɗaya kuka haihu, sannan kuma a rana ɗaya, to ni ina tunanin akwai wani ɓoyayyen al'amari a asibitin da kuka haihu. Ina zargin wani abu. In har ban yi saurin yanke hukunci ba, abin da zuciyata take zargi shi ne zai sa ku zamanto iyayen Abubakar Sadiq a gari daban-daban.
Me kake zargi a zuciya?
Ina zargi a tsakaninsu akwai wadda ta haifi 'yan biyu, kuma 'yan biyun maza. Wata kuma ta haifi guda ɗaya, wataƙila ya zamanto babu shi, amma ba a sanar da ita ba. Wannan ya jawo dalilin da ya sa aka sauya, ya sa kuma kowacce ta tafi. Allah ya jawo sanadin da aka sa masa suna duk Abubakar Sadiq. Ya tashi da ku a gari daban-daban, ya zamanto kuma mutum ɗaya, amma fa ba mutum ɗaya ba ne, daban-daban ne, kamar ni ce ɗaya. Ba ni da tabbas.
Sam ba haka ba ne.
Ni ma ban yarda da wannan shine abin da ya faru ba. Domin ‘yar uwata Sa'ada tana ɗaya daga cikin ma'aikatan asibitin, kuma ita ta karɓi haihuwa ta. Kuma tana ɗan da rai bata mutu ba.
Ya kamanninta yake ita likita da ta anshi haihuwar taki?
Na faɗa miki ‘yar uwata ce. Wata fara haka, mai ɗan matsakaicin jiki, Dr. Sa'ada sunanta a gurin, za ki ganta da haƙoranta guda biyu na maka.
Ke ga Hajiya, haƙuri za ki yi ki daure, ɗanki ya kusan fitowa.
Na gane ta, na gane ta, saboda ni ma ita ce ta karɓi haihuwata.
Sannu. Sannu. Ta yi nishi. Yi nishi, Hajiya.
Gaskiyar magana, dole sai an nemo Dr. Sa'a. Don kuwa dalilin shi ne duk duniyan nan ita kaɗai ce za ta iya warware wannan ɓoyayyen sirrin.
Dr. Sa'ade? Dr. Sa'ade ‘yar uwata ce, ta jini kuma. Ba dan dare ya fara na kira ta. Amma yanzu mu bashi sai gobe da safe.
Dama na san a kwana a tashi wata rana za ta zo. Na daɗe da sanin cewar komin nisa asiri sai ya tonu. Tabbas yau ce ranar da zan tona asirin kaina da kaina. Yau ne ranar da zan buɗe abin da ya daɗe a rufe a killace.
Me kike nufi, Sa'a? Wani sirri ne wanda i daɗe ba mu san shi ba?
Sirrin dangantakar da take tsakaninki da Abubakar Sadiq. Ki haƙuri da abin da zaki ji daga bakina yanzu. Domin na san shi ne mafi ɗaci da zuciyarki za ta ɗanɗana, shi ne kuma mafi raɗaɗi da zuciyarki za ta ƙona, ƙunar da ba za ta taɓa warkewa ba.
Sa'a kenan.
Babu wani abu da zaki furta ya sa zuciyata ta ƙone yanzu. Ni nake cikin farin ciki? Na samu duk wani abu da zai sa ni farin ciki. Ana magana dawowar ɗana ne fa Abubakar Sadiq, wanda na daɗe da fitar da rai da shi. Wannan maganar da kika furta ko kusa ba ta yi kunnen doki da haƙiƙanin halin da zuciyata take ciki ba. Sa'adatu, ki faɗi duk abin da yake cikin ranki ‘yar uwata. Babu abin da zai same ni.
Akwai abubuwa marasa daɗi da za su same ki a sakamakon jin hakan. Tun farko wannan zillumin ne yasa na aikata abin da na aikata. Da a ce tun farko ba zan iya shiga tsakanin ki da abin da aka ƙaddara miki ba, da ban fara ba.
Wace irin ƙaddara ce wannan? Wacce ne ban santa ba?
An ƙaddara miki rayuwa ba tare da samun ɗa ba a wannan duniya. Na yi ƙoƙarin in canja wannan ƙaddarar ba tare da kowa ya sani ba, amma na kasa. Ki yi haƙuri ‘yar uwata, ki yi haƙuri ki koyi yadda za ki zauna da wannan ƙaddarar.
Me kike ƙoƙarin sanar da ni? Me yake nufi da wannan maganar da kike furtawa yanzu?
Abin da nake nufi shine Abubakar Sadiq ba ke kika haife shi ba. Wannan matar ita ce ta haifa Abubakar Sadiq, ba ke kika haife shi ba.
Sa'a! Me kike nufi? Kina nufin za a haɗa baki da ke a cuci? Hankalinki ku sa'a. Kar ki manta. Ban manta ba. Hankalina lokacin da kika karɓa haihuwarsa. Ba wai hankalina ne ya gushe ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
A'a, Hajiya ke da nace ki kwanta ki huta. Kafin an jima an kawo miki ti, Hajiya, kuma sai na same ki idan ki biyu.
Yaushe zumuɗi da munna zai saka ni in kwanta? Sa'a? Ba kya ga tun ɗazu na kasa yin komai. Sai kallon zan kaɗai ɗanɗana nake. Duba hancin shi, tabarkalla.
Ai ba a yaban ɗan kuturu da yatsa sai ya shekara cas da su ake yabansa. Wannan hancin nashi ma duk a dakushe. Sai mun gama lallakace wannan hancin ba ni shi ma in shiga da shi can ɗakin yara in masa wanka.
Har yanzu kina da sauran maganar da zaki yi, Dr. Sa'a. Yanzu zaki iya gaya wa duniya cewar Abubakar Sadiq ba ni na haife shi ba.
Abin da na faɗa shine zan ƙara maimaitawa. Jaririn da kika haifa ba shi ba ne Abubakar Sadiq.
Dr. Sa'a, lafiya kika zo nan kika tsaya kina kuka?
Jaririn da na karɓi haihuwarsa ce, da na ɗauke shi zan je in tsaftace masa jikinsa ya rasu a hannuna. Kuma haka ɗin baya rasa nasaba daga labaitan da ya wajen karɓan haihuwarsa.
To amma menene abun kuka don kin an haihuwa jaririn ya rasu? Na ga so da yawa ana an san haihuwa a wannan asibitin. A rasa uwa, a kuma rasa ɗan. Amma hakan bai taɓa sa kin yi kuka ba sai wannan?
Ni ma na san hakan. Ina yin wannan kukan ne saboda jimamin halin da uwar jaririn nan za ta shiga. Ta daɗe ba ta samu haihuwa ba. ‘Yar uwata ce, Na san tsawon lokacin da ta ɗauka tana neman haihuwan nan. Na sha ganin hawaye yana zuba a fuskanta saboda dalilin hakan. Tana roƙon mutane su taya ta da addu'a Allah ya bata haihuwa. Yanzu ma haka na buta a ɗakin lebo tana murna, tana dariya ta samu wannan jaririn. To yanzu kina ganin da wani fuska zan je in kalle ta, in je in nuna mata ɗan da ta haifa ya mutu?
To, gaskiya ne abun ba daɗi, amma dole ta yi haƙuri don bayan da za ta yi haka Allah ya so.
Mu za mu fahimci haka, amma su ba su san haka ba. Duk matar da daɗe wajen shekara 20 tana neman haihuwa Allah bai bata ba, ba za ta fahimci haka ba.
Dr. Sa'a, matan da mai haihuwar nan aka jikinta ya zafi sosai. Ya kamata a je wurinta domin a san abin da za ta.
To shi kenan. Ya kamata yanzu mu je mu same ta.
A daidai lokacin da wannan matar take naƙuda, a daidai lokacin duk wannan abin ya faru. Ina ƙoƙarin in kira likita a kai ta ɗakin tiyata. Allah ya sa ta haifi 'yan biyu duk maza. A lokacin nan duk ta galabaita.
Gaskiya matan nan ta sha wuya. Wallahi har na fidda ran za ta iya haihuwa da kanta.
Ni ma haka. Ai na zata sai an mata operation. Kin ga ikon Allah ko? Wani ya rasa jaririnsa. Kin ga ita ko har 'ya'ya biyu Allah ya bata.
Ikon Allah kenan. Shi yakan bayar kuma shi ne mai hanawa. Ita ma idan da rabo za ta samu nan gaba.
Halima, maza maza je ki office ɗina ki ɗauko min spirit da drip in saka mata maza dan Allah. Amin wa alaikum assalam. Kin ga wani ikon Allah kuma? Ita ma ɗaya daga cikin jariran da ta haifa. Yanzu na je dubawa, ɗaya daga ciki sai na ga ya rasu. Yau muna fama da mutuwar jarirai a asibitin nan.
Haka Allah ya kaddara.
Muka sallame su daga asibitin, kowace a cikinsu ta ɗauki ɗaya ɗaya ɗaya. Don haka tagwaye ne ba mutum ɗaya ba ne.
To amma Dr. Sa'a, in har haka ne ya aka yi sunansa ya zama iri ɗaya? Me yasa kowanne daga cikin su yake amsa sunan Abubakar Sadiq?
Mu kaɗai za mu iya ba da wannan amsa. Daga ni sai Mama Rukayya. Mama Rukayya.
Wannan gaskiya ne.
Shi yau kwana 3 da haihuwar yaron nan. Amma har yanzu ba mu tattauna sunan da ya kamata a sa masa ba. Ko kuwa kin tanadar masa wani suna ne?
Ai na ɗauka tun kafin ya zo. Ka yi masa tanajin sunan da za ka saka masa.
Ni ban tanadar masa wani suna ba. Amma dai na baki zaɓi. In kina da wani suna da ki so ki sa masa, to ki saka masa.
To me zai hana a saka masa sunan Abubakar Sadiq? Sunan kakana na ƙarshe. Shi ke ɗan ya rage min a duniya.
To shi kenan, Allah ya raya Abubakar Sadiq.
Amin.
Allah ya raya.
Haka kuma.
A'a. Ya aka bar yaro yana kuka ana jin kukansa har daga waje ne?
Wallahi malam kaga yaron nan.
Ban san abin da yake damunsa ba. Kwata-kwata baya so a taɓa jikinsa.
Da Allah a ringa kula da shi sosai.
To, in Allah ya da ai ana kula.
To, dama yanzu nan na ji wajen baba muka yi shawara da shi game da sunan da za a sa wa jariri.
Allah sarki.
To amma ya roƙe mu ya ce yana son a sa wannan yaro sunan kakan kakanmu. Wato Abubakar Sadiq.
Alhamdulillah. Gaskiya amma sunan yayi daɗi. Allah ya raya mana Abubakar Sadiq.
Baiwa Allah, ki haƙuri ki yafe mu. Na raba ki da ɗanki. Kika sha wahalar ɗaukan cikinsa da haihuwarsa. Gashi nan har ya bar duniya baki san shi ba. Abubakar Sadiq da ya rasu shine na sato na musanya wa 'yar uwata a sakamakon ɗanta da ya rasu. Shine wanda ya zauna a gidan nan suka riƙe shi a matsayin ɗansu da ya rasu. Wannan Abubakar Sadiq ɗin shine ɗan uwan wancan wanda aka haife su tare. Wannan Abubakar Sadiq ɗin shine wanda ya taso a hannun iyayensa na ainihi ku kenan. Kun ji kuskuren da na aikata. Ku yi haƙuri ku yafe mu.
Har yanzu akwai sarkakiya a cikin wannan al'amarin wanda ya kulle min kai. Don haka yanzu ina so a warware mun. Ina so in san amsoshin waɗannan tambayoyi da nake so na yi yanzu. Me yasa na ga hoton Nabila a ɗakinsa, wanda Nabila ta kasance masoyiya a gare shi a yadda na gani? Haka zalika ni ma ta kasance masoyiyata a gare ni. Wannan amsoshin na tabbatar da cewa ita kanta Nabila ba ta da amsoshinsu, amma ina buƙatar sa yanzu.
Duk ina da waɗannan amsoshin a tare da ni. Tabbas ina da duk waɗannan amsoshin. Abubakar Sadiq ɗan uwanka masoyina ne, da shi na fara soyayya. Mun haɗu da shi ne a matsayin malamin da aka turo shi makarantar mu aikin bautan ƙasa. Da ni da shi ya shaida min cewa shi ba ɗan nan Kaduna ba ne, shi ɗan nan garin ne. Sannan ya ce min a London ya karatunsa na digiri. Amma yana so ya aikin bautar ƙasansa kamar yadda kowane ɗalibi yake yi a nan ƙasar. Abubakar Sadiq masoyina ne na haƙiƙa. Ba mu daɗe tare ba, amma mun shaƙu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Sauran lokaci kaɗan in kammala sabis ɗina in koma gida. A irin waɗannan lokutan za ki ga kowa yana farin ciki don zai koma. Ni kuma sai ya kasance a zuciyata san babu farin ciki saboda zan tafi in barki. Sai nake gani kamar in mai da lokaci baya domin kawai ina so in ga na ci gaba da kasancewa tare da ke.
Da ina da yadda zan yi, da ba zan bar ka ka tafi ba. Zuciyata ta yi nisa a cikin sonka. Ina zulumin idan ka tafi wa zan samu wanda zai maye min gurbinka.
Babu wanda zai maye miki gurbina. Ni kaɗai ni zan ci gaba da jagorantar rayuwarki har zuwa aurenmu. Sannan ina koma gida zan sanar da iyayena labarin soyayya ta da ke. Ke ma ina fatan in kika koma gida zaki sanar da iyayenki haka.
Ai labarin soyayyarmu ya karaɗa ko'ina, ba a gidanmu kaɗai ba, a duk faɗin zuri'armu. Domin duk inda na zauna ba ni labarin komai sai zancen soyayyarmu, don haka sunanka ba baƙo ba ne a kunnuwan mutanen gidanmu.
To na gode sosai, na yi matuƙar farin ciki da kika riƙe amanata. Kuma ni ma ina komawa sunanki zai karaɗe dukkanin bakin mutanen gidanmu.
To, gashi dai yanzu zaka tafi. Me kake so in baka waƙa za ka ringa gani kana tunawa da ni?
Hotonki kawai nake so.
Hotona?
So riƙe mini ƙauna, kar ki sakar mini, na buɗe miki raina, zo ki shiga.
So riƙe mini ƙauna, kar ka sakar mini, na buɗe maka raina, zo ka shiga.
So asali na sakin farko kallon nune bawa, sai lafazi mai daɗi kalmar so ai furtawa. In ra'ayi ya zo ɗaya soyayya ai kullawa, ranki nake da buƙata ko zan samu shiga.
Shiga. Ƙaunar ki na riƙe da ke abadan babu cin zarafi.
Ƙaunar ka na riƙe ni da kai abadan babu cin zarafi.
Ni kina saka ni jiri in kika yi mun fari mai ido daga zalla.
Rike mini,
Ki nake yi wasu ba canjin ra'ayi ki ɗaya jallin jalla.
Rike mini,
Wanda ya yi katsalandan cikin soyayyar miya tara azal.
Rike mini.
Da sanki na yi riko ke ma ki lura da ni a soki mun hasafi.
So ka jara ga mata na bi ka a baya ko ina mu tafi.
So riƙe mini,
Kai na miƙa wa suna gaba ɗaya ni ba ni yin hasafi.
So riƙe mini,
In ka nai mini kallo na so duka sai damuwa ta tafi.
So riƙe mini.
Ni da kai nake yanzu cikin raina kai kake sharafi.
Farin ciki har kullum kike baiwa raina marar adadi.
Rike mini,
Ki na zaɓa ki zamto uwar ‘ya'yana baki da madadi.
Rike mini,
Zan yi ta sanki a raina a yau da gobe har bayyanar mahadi.
Rike mini.
Fushin kiki saka raina duhu da makarwata yana kusufi. Ƙaunar ki na riƙe da ke abadan babu cin zarafi.
Ƙaunar ka na riƙe ni da kai abadan babu cin zarafi.
So riƙe mini, ƙauna kar ki sakar mini na buɗe miki, raina zo ki shiga.
So riƙe mini, ƙauna kar ka sakar mini na buɗe maka, raina zo ka shiga.
Bayan tafiyarsa da wata 3, sai labarin rasuwarsa ta iso ni daga wurin wani abokin shi da suka yi bautar ƙasa tare. Shi ya shaida min labarin rasuwar shi. Na yi kuka kamar raina zai fita. Ta zama abar tausayi a wajen mutane. Gaba ɗaya rayuwata ta gigice. Kakata ita ce wacce ta fara yanke mini wannan zulumin. Ita ta fara ƙarfafa mini gwiwa. Shi daman wannan shine irin sakamakon da soyayya take zuwa da shi a rayuwa. Shi daman wannan shine irin azabtar da take yi wa mutane. Haka take gigita rayuwarsu. Amma kina kallo, kika bar ni na faɗa cikinta. Gashi yanzu soyayya ta tafi ta bar ni ina kuka da nadama. Ina takaicin rabuwa da masoyi wanda ta haɗa ni da shi, wanda ba zan sake ganin shi ba har abada.
Ki yi haƙuri, Rabila. Haƙuri shine maganin duk wata cuta da ake samu ta hanyar soyayya.
Ta yaya zan iya yin haƙuri bayan tunan zuciyata ta riga ta karye?
Ki sa Allah a zuciyarki, nan gaba ba mu iya karya ta.
Yanzu shikenan, Abubakar Sadiq ya tafi ya bari. Ba zai sake dawowa ba mu zauna tare.
Bai tafi ya baki ba, Rabila.
Yana nan a raye, zai dawo izo isame ki har inda kike.
Kada ki yi min albishir da abin da ba zan taɓa samu ba a rayuwa. Kada tausayin halin da nake ciki ya sa ki yi min alƙawarin da ba zai taɓa cika ba. Na rasa Abubakar Sadiq. Zaren labarinmu ya katse tun kafin mu ja shi da nisa.
Kada ki saurin karaya, Rabila. Ki bar ma Allah dukkan lamarinki. Allah zai kuma kawo miki sabon Abubakar Sadiq ɗin a rayuwarki. Ƙila shi ya fi cancanta ki rayu da shi fiye da Abubakar Sadiq ɗin da kika rasa.
Ba zan yi jayayya da ke ba. Allah shi ne mai ƙarfin iko akan dukkan komai. Ya Allah, ka sake bani Abubakar Sadiq bayan na rasa Abubakar Sadiq.
Amin.
Sai gashi Allah ya nuna mini ikon shi da buwayarsa. Na haɗu da kai, Abubakar Sadiq. Wannan shine dalilin a ranar farko da ka fara zuwa gidanmu na tsorata da ganinka. Domin a tunani na Abubakar Sadiq ɗina na farko shi ya sake dawowa. Bayan na daɗe da tabbatarwa ya daɗe da barin duniya. Gani.
Na gode, ki haƙuri.
Abubakar Sadiq. Kenan.
Zan yi yadda kika ce.
Shikenan, Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Wannan shine abin da na sani akan kowannensu. Ban taɓa rayawa a zuciyata cewa da 'yan uwan juna na yi soyayya ba. Saboda ɗaya ɗan garin Jos ne, ɗayan kuma ɗan garin Kaduna. Sai da wannan lamarin ya taso, sannan na tabbatar cewa babu shakka da 'yan uwan juna na yi soyayya. Na san su a lokuta daban-daban, amma su ba su taɓa ganin junansu ba. Duk abin da na ba wa Abubakar Sadiq na farko, haka nan na mallaka wa Abubakar Sadiq na yanzu, daga kan hotuna har zobe. Wannan shine abin da ya ƙara rikitar da al'amarin. Amma ba aikin siddabaru ko sihiri. Akasi aka samu akan kowannensu, sannan kuma aka dace duk suka mallaki kayayyaki iri ɗaya.
Yanzu kina so ki tabbatar min da cewa dukkanin waɗannan abubuwan da na gani ba nawa ba ne, kowa nasa daban?
Haka ne, kai da ɗan uwanka Abubakar Sadiq kuna da ra'ayi iri ɗaya akan dukkan komai, daga kan sutura har sauran abubuwan buƙatu na rayuwa. Duk sanda nake tare da kai, sai ina ganin kamar Abubakar Sadiq ɗina na farko shi ya sake dawowa. Don haka, duk abin da ka mallaka, ina da tabbacin cewa shi ma yana da irinsu a nan.
Babu shakka wannan babban al'amari ne wanda zai matuƙar gigita duk wanda ya samu wannan labarin. Amma ni a ɓangare na, na yafe ba, domin ita kanta wadda ta shirya wannan maƙarƙashiya ta yi nadama, ta kuma nemi gafara. Dama can Allah bai ƙaddara ɗana zai rayu da ni ba, kuma bai ƙaddara ya san ɗan uwansa ba. Don haka ke sai ki nemi gafarar Ubangiji, domin ki aikata babban laifi a wajen Ubangiji. Sai dai mu ce Allah ya yafe mana. Kuma babu shakka da mu da ku a yanzu mun zama 'yan uwan juna.
To, da mu da ku baki ɗaya da babu wanda a cikinmu wannan abin yayi wa daɗi. To mu abin da za mu ci sai dai mu ce ku ƙara haƙuri. Abin da isa tuntuni mun riga mun fidda rai da Abubakar Sadiq, kasancewa sai riga ya mutu. To, amma abin da yake mana takaici a cikin zuciyarmu shine da muka sake ganin wani Abubakar Sadiq ɗin wanda ba zai yarda ya zauna tare da mu. Da haka ne muke roƙonku ku taimaka mana, ku bar mana Abubakar Sadiq ya zauna a tare da mu, tun da dama ya zo garin nan ne domin yin makaranta. Ni zan ɗauki nauyinsa har ya gama karatunsa. Ku yi la'akari da cewa ba mu da wani yaro a gidan nan wanda muka haifa, kuma sannan ga dukkan alamu haihuwa za ta mana wahala. Babu mamaki a garinku kuna da wasu 'ya'yan daban bayan Abubakar Sadiq. Wannan shine ƙarshen roƙon da za mu yi muku a yanzu.
Gaskiya ne, muna da 'ya'ya maza da mata har da jikoki. Wallahi ni dai a ɓangare na, na mallaka muku Abubakar Sadiq. Sai dai ba ni kaɗai na mallake shi ba. Matata Ruƙayya ita ma tana da haƙƙi, ba san abin da za ta ce muku ba.
To, gaskiya ne, kuma na amince, saboda duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne.
Idan har Abubakar Sadiq ya amince, zai zauna tare da su domin yarje masa har abada.
Ba ni da wani zaɓi sai abin da kuka umarce ni da in aikata. Idan dai har kun amince, to ni ma na amince.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Mun gode da wannan babban farin ciki da karrama da kuka yi mana. Babu abin da za mu iya cewa sai dai Allah ya saka da alheri, Allah ya sa mu daɗe a haka da daraja Annabi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To sai dangane da maganar da yarinyar da yake so. A je gidan su yarinyar a shaida musu cewa ni ina nema musu aurenta. Sannan kuma nan da wata ɗaya za a yi bikin. Kuma na ɗauke wa kowa hidimar abin da zai yi. Duk abin da wani zai yi na ɗauke ni ne zai yi. Sannan kuma akwai sabon gida da na tanadar musu wanda za su zauna kusa da ni. Abubakar Sadiq, daga yau ka ɗauke ni ni mahaifinka ne, kuma duk abin da kaga kana so a rayuwarka ko menene ka gaya min shi, in Allah ya da zan taimake ka ka same shi.
Alhamdulillah. Dan mu mun fara tsoron abokin namu, muna tunanin ba mutum ba ne.